Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ya subhanallah, gwamnatin China za ta ƙona ɗansa bisa ya yi masa rijistar zama ɗan ƙasar China kuma yanzu ya mutu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wata tambaya da ta ɗaure wa Sheikh Muhammad bin Usman kai ya kasa ba da amsar ta, shine batun wani matashi da yake so Sheikh Muhammad bin Usman ya bashi fatawa akan wannan abin da ya taso masa. Babu shakka mutanenmu suna matuƙar ganganci wallahi, za ka ga mutum ya je karatu ƙasar waje ko kuma business ɗinsa ne ya kai shi ƙasar ta waje, da zarar ya tafi da iyalansa, sai idan matar tasa ta haihu ya gangancin cewar bara ya masa rijistar zama ɗan ƙasar ta can da ya je garin. Ga kuma amsar da Sheikh Muhammad bin Usman ɗin ya bayar game da mazaunin ƙasar ta China da ya aiko masa da wannan tambayar. Mutanenmu suna mantawa da tilas wata rana sai sun dawo gida Najeriya, inda malam ya ja hankali akan masu wannan tunanin. Bayan da wani matashi ya aiko masa da wannan tambayar, ya yi wa ɗansa rijistar zama ɗan China kuma ga shi yaron yanzu ya rasu, kuma gwamnatin ƙasar ta ce ba zai ɗauko gawar yaron ba ya dawo da shi Najeriya ba, sai dai su su ƙona shi. Subhanallah. Ga kuma jawabin da Sheikh Muhammad bin Usman ya yi da kuma amsar da ya bayar da kuma shawarwarin da ya bayar, ku saurara.
Ne daga China ya neme ni kusan sati 2 yana nema na, wato ya kasa samu na. To shi sa ya gaya ma shi wannan ɗalibin da ke Najeriya da Allah a gaya min, yanzu haka yana China ya je karatu ne, kuma a can China ya haifi ɗan shi, kuma ɗan nan nashi an mai jinsiya Siniya, ya sami takardar zama ɗan ƙasa a China. Yaron ya rasu, a yanzu haka ya rasu, kuma ba bin da gawan ba tukun yadda nake fahimta, saboda sun ce ba zai yiwu ba ya ɗauki ɗan ya dawo da shi Najeriya a binne shi, can kuma sai dai a ƙona gawan shi. To shine abin da ya gara mai ƙwaƙwalwa, ya rasa da zai. Ya ce da bai yi masa takardar zama ɗan China ba, khalas yalla biya kuɗi ɗaukar shi kai Najeriya a binne shi. To shine ya ce ya yi sati 2 yana nema na a waya, ya ce yana mafita. Ya ce ban taɓa jin wannan matsala, yani matsala a wisa ta, yani tana dukan ƙwaƙwalwa ƙwarai da gaske. To na ga kafin ci gaba da karanta littafi na fara da wannan ne saboda jan hankalin mutane. An na ce da shi to me yana wani karambanin sai ya sami ɗan can, ina amfanin zama a can ɗin kuma misali babu. Suka ce ai ba zai yiwu ba, ɗan can ne ba za a ɗauko shi a kawo shi Najeriya ba yanda ya faɗa. Kawai zaɓi da yake da shi shine kawai a ƙona gawar, abin da suke kira cremation, wanda a India haka suke yi. Yana neman fatawata a ƙona gawar, ce wallahi ba zan iya baka wannan fatawa. A tarayyaf a tamahal ya sanna shi wai kamar da suke faɗa, ko kuma ya samu rijistar da ke da alaka da wani masallaci sannan a binne shi, kuma sai ya kashe naira miliyan 40 a naira Najeriya. Ya ce wallahi ban da wannan kuɗi. Shi ne halin da yake ciki yanzu. Ya ce wannan magana taka ta gaskiya ba zan maka saurayi, ni ne ba zan iya ba da fatawa a ƙona musulmi ba. Al'adar mushrikai ne, kafirai. Kuma ni karkace da ni a'a walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma attirari. Kace darura tana halatta. Yana na bai kai ga larura ba tukun. Ba kuma zan gaggawan haka ba. Kawai dai na ce ka bari daga baya. To hikimar fara mana kamar da na faɗa, ina jin hankali. Ya kai mai ɗaukan ɗaka kai waje karatu ko ka je karatu, na babu laifi ka je. Amma fa ka kiyaye ƙarshe za ka dawo gida ne, kai musulmi ne. Za ka gamu da abubuwan da suke bai daɗi ba. A ɗauki ɗan musulmi a ƙona gawar a kan me? Ni ba zan ce da kai abin nan ba. Na san da yawa daga ciki saboda wato tsokewar ƙasa haka suke yi. Suna da irin ɗakuna gidajen bindiga a London, Undertaker za a je kawai a ƙona, a tattara gawan mutum a sa a kwalba, ce to ga gawan mahaifinka. Na taɓa ganin irin wannan a birnin London. Aka ce ga yadda suke. Haka kuma misali idan ka je wata ran ina birnin Kumashi ta Ghana, na je ziyara wani ɗan uwa matashi hafizin Qur'ani ɗan birnin Kumashi ya kawo min ziyara a nan Masjidin Sahaba Abdullah. Yana tilawa Qur'ani, subhanallah. Sai rasu. Takanas na hau jirgi na tafi Kumashi, na je har kabarin shi. To amma da na shiga makabartan, da makabartan za ka yi mamaki. Ga manyan malaman Ghana da na sani, Sheikh Tawfik ga makwancinsa, Tawfik Bakari, Sheikh Adam Baba, Sheikh Abdul Samad Al-Ghani, Allah ya ji kansu. Duk na ga makabartansu. To amma da na je wajen in je kabarin Abdullah mai addu'a, sai na wuce sai na ga wuta rigi-rigi a kewayen makabartan. Na ce wani suka ce mala ai yan Indiya ne. Gwamnatin Ghana ta ba su dama su ƙona gawansu a nan. Na ce oh, amma ɓangaren musulmi na can. Na tafi can inda Abdullah yake da mai addu'a na dawo. A shahid su a wurin su a ƙona gawa. Kuma kai ka san abu ne mai nauyi a ce gawan mai ce Muhammadu Rasulullah a ƙona shi.
sallallahu alaihi wasallam Gaskiya.
Yanzu abin tausayin shi wannan uban wannan yaro. Wallahi uwar da za ta je. Kuma in aka je ƙona ɗin fa dole sai uban yana kan.
La ilaha.
Ɗan da ka haifa jinin ka tsoka a ƙona maka shi. Saboda ka je ka zauna wata ƙasa. To me amfanin ma sai ka masa takardar zama ɗan ƙasa, ga abin da ya jawo muku takardar. Najeriya mai taimaka yi karatu ka bar musu ƙasarsu. Sai suka ce kamar yadda ya faɗa, ai doka ce muddin an baka takardar ɗan ƙasa to ba za ka dawo da shi ƙasar ka Najeriya ba, ɗan ɗansu ne, kuma in haka ne ƙonawa za a yi. Haka abin yake ba haka yake ba dai abin da ya zo min kenan, kuma haka ne aiki shi. Ni ce to shawara kawai yi maza ka je ofishin jakadancin Najeriya. Sai ce ai abin da aka yi ɗin kenan, suka ce mafita kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi. To mu kiyaye manufar kenan, mu kiyaye. Ka je ƙona ɗin fa dole sai uban yana kan.
La ilaha.
Ɗan da ka haifa jinin ka tsoka a ƙona maka shi. Saboda ka je ka zauna wata ƙasa. To me amfanin ma sai ka masa takardar zama ɗan ƙasa, ga abin da ya jawo muku takardar. Najeriya mai taimaka yi karatu ka bar musu ƙasarsu. Sai suka ce kamar yadda ya faɗa, ai doka ce muddin an baka takardar ɗan ƙasa to ba za ka dawo da shi ƙasar ka Najeriya ba, ɗan ɗansu ne, kuma in haka ne ƙonawa za a yi. Haka abin yake ba haka yake ba dai abin da ya zo min kenan, kuma haka ne aiki shi. Ni ce to shawara kawai yi maza ka je ofishin jakadancin Najeriya. Sai ce ai abin da aka yi ɗin kenan, suka ce mafita kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi. To mu kiyaye manufar kenan, mu kiyaye.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin malam ɗin. Tabbas ya kamata mutanenmu su kiyaye haka wallahi. Yanzu ina fa'idar hakan? Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.